Sai na 15, muna ganin waɗannan jama'at, jama'atu kaza wa kaza, jama'atu kaza wa kaza, jama'atu kaza, ga sunan kai ta lissafo su ma ba iyaka. To duk waɗannan jama'at ɗin na zamani mutakasira wanda ga sunan batsa-batsa masu yawa, to su ne sababin raba al'umma da raunana musulmi. Kun ji aƙidar mu akan ƙungiyoyi. Shi yasa mu yanzu ba za mu yi wata ƙungiya mu ce jama'atu da'watu salafiyya, jama'atu misali Iqamatu Tauhid, duk waɗannan ba ma yi. Amma wasu sai ga wata jama'atu kitabu wa sunna, ga wata jama'atu ansaru sunna nan, ga wata jama'atu Izalatul Biɗa nan, ga wasu jama'atu menene dai ba su karewa. Ba wanda ya ba da wanne ne? Yawa ga jama'atu Ahlus sunnati lid-da'wati wal jihad. Duk waɗannan ƙungiyoyi mu ba ma ganin fa'idansu, saboda me su suke raunana al'umman musulmi. Al-Imam Malik ya sunan jama'an shi, haka Imam Bukhari ya sunan jama'an shi, Ibn Taymiyyah sunan jama'an shi, Dan Fodiyo ya sunan jama'an shi, duka ba su zo sun yi wata jama'a ba ma sun yi aiki. Su Ahmad bin Hanbal ya sunan jama'an shi. Ilimi Allah ya ce Annabi ya ce shine jama'an su ai, da shi suke yin aiki. Dan haka a koma ai karatu ka zo ka yi aiki da ilimi. Amma wannan jama'a da ake kafawa, mafi saukin gane bayanin Sheikh Muqbil shine idan kai baka shiga ƙungiyar ba, me suke ji a zuci? Suna ganin ka saniyan ware, kai ka ware ka bauɗe. Me laifinka? Ba dan ƙungiya ba ne. Da kunnan mu mun sha jin wannan a wa'azi, wani dan ƙungiya ne? Wani kuke dan ƙungiya ne? Wato shi ba dan ƙungiya ba ne, kar ku sa shi a lissafin mu. To kun ga an raba musulmi gida biyu, da dan kungiyanku da wanda ba dan kungiyanku ba. Tambaya da muke yi shine, yaushe aka kafa ƙungiyar? Kuna da tarihi, 19 kaza, 1970 kaza aka kafa ta. To kafin a kafa ta fa, ina addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To shi muke yi kafin a kafa. Tambaya ta biyu, waye ya ba ku lasisin kafawa? Waye ya ba ku lasisin ku kafa ta? Muna son a Qur'ani da hadisi ku ciro mana. Waltakum minkum umma, muka ce tafsiri ku kawo mana inda aka ce ma'anar shi kafa ƙungiya. Sahabai har suka kare suna karanta wannan ayan ba su fahimci kafa ƙungiya daga ayan ba. Don haka kun zo da tafsiri ba salafi ba, kun zo da tafsiri naku na ƙarshen zamani wanda ku kuka fassara don ya dace da hawakum. Amma dai sahabai sun karanta ta, ba su jama'atu baqiyatu sahaba ba a lokacin da ake kashe su, kuma har ana kashe sahabbai. Ga sarakuna wanda ba sahabai ba ne suke mulkin su, amma haka suka yi haƙuri, har ma in sun ga wani yana shirin tawaye za su ji su mai fada. Kaga kenan muna buƙatar sanin wanda ya ba da lasisin a kafa. Idan kun gamsu kuna da lasisi, to me ya hana mu ma samun lasisin? Tunda kuna da lasisin ku kafa naku, to mu me ya hana mu ma mu kafa? Mu ma muna da dama mu kafa. Mu kafa namu, mu ce mu kuma namu daban da naku, malaman namu daban, na ƙasa daban, na jiha daban, na local government daban. Ba zai yi malaman namu su zama malaman naku ba, ko naku su zama namu ba, naku can namu nan. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wannan ku je ku yi naku, ma mi namu. To kaga in dai har kuna da lasisi, mu ma muna da lasisi, dole mun san an raba addini gida gida. Annabin mu aka ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Wanda suka raba addini wato haka ba ka tare da su kai. To me ya raba addinin nan ya zamo kai ba ka tare da su? A fita daga wannan jama'a guda ɗaya da annabi ya bar mu a kai, sai a zo da wata jama'a da take da dokokinta, ana shiganta ana fitanta, ana shiganta ana fitanta. Wani jawabi da Qurtubi yayi mai ban sha'awa a ƙarƙashin wannan ayan, inda jama'an da ta taru akan wata manufa ƙarƙashin wani shugaba su ne ake nufi da firqa. In ka tambayi 'yan Tijjaniyun za su ce shugabanmu Tijjani, Ƙadiriyun shugabanmu Abdulkadir, 'yan Shi'a Shi'atu Ali, kowa za ka ce ya faɗi nashi. Amma in ka tambayi Ahlus Sunna fa, shikenan. Sannan in ma ka ce mana ƙungiya, to sai mu ce ƙungiyar ma ta kasu gida biyu manyan rabuwa.
Kuma wannan ba ta yadda da wannan ba, wannan ba ta yadda da wannan ba, kuma ba ku isa ku rufe ba, a ne a bayyane. Ga sunan kullum suna raddi ma juna ba. To wacce ciki za mu shiga? Wacce ciki za mu shiga? Kaga wannan duk dalilai ne na hankali da suke nuna ƙungiya fa ba ta tsirar da mutane, sai dai ta rarraba su, ta raunana su. Don haka mu tsaya kan sunnar Annabi sallama. Idan aka ce sunna, da dan kungiyan da wanda ba dan kungiyan ba, in kun tsaya mai Annabi sallallahu hidima da aikin da'a, fa ni'ima. Shikenan abin da Malam Muqbil ya faɗi a nan.